A'udhu billah, bismillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau rana ce ta farin ciki matuƙa. Na karɓi, dan ba zan ce na karɓi baƙunci ba, sai dai in ce kusan Dr. Anas Salis, Gwani Anas Salis, Alaramma Anas Salis, shi a nan gidan gaskiya tamkar ɗa ne. Yau wasu tamkar ɗa ne kuma mafi aminci a wurina, domin duk lokacin da Allah ya bani iko, ni kaina ne da iyalaina ne, Allah ya ba mu damar ziyartar ƙasa mai tsarki, to da fa mun dira ƙasar Saudiya, Makka, domin umara ne ko aikin hajji, da kusan mana ƙarƙashin ikonsa, bai da sauran sukuni da zaman lafiya sai ranar da na baro ainihin wannan ƙasa mai tsarki. Ya kawo mana ziyarar ban girma tare da kuma muna mishi addu'a, ya zama doctor kuma ya gama lafiya sama da shekara ɗaya da wani abu. To na san zai so ya faɗi ɗayan abu biyu, amma dai akwai inda ni nake tunani gwani zai kai komo, shine safiyar yau na fitar da wani saƙo na ilmantarwa ga kaina da al'umma baki ɗaya. Cewar babu abin da yake jefa karayar zuciya ga mahaifi fiye da ya ga 'ya'yan cikinsa, 'ya'yansa na haihuwa, a madadin su zama abin alfahari, rahama da tausayi a gare sa, sai ya ga sun koma abin tsoro. Yana tsoron su, yana jin tsoron cutarwarsu. Wani ma yana jin tsoro, wani uban ya ce yana aje bindiga gefe don yana jin tsoron kada 'ya'yan shi su kai mai farmaki. Yana jin abin tsoro, abin kaico, kuma 'ya'yan sun koma ma abin tausayi. Mana a irin wannan gaba, a matsayinka na matashi, menene za ka so ka lurar da matasa 'yan uwanmu baki ɗaya ko 'yan uwanka?
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
sallallahu alaihi wasallam
Akramaka Allah, barka da rana.
Barka kare.
Ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, idan muka yi bibiya, za mu ga babu abin da Allah ya gwama haƙƙin shi da wannan abin sai kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai yake haɗa shi tare da haƙƙin shi. Cikin Suratul Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya kawo magana akan Annabi Luqman, ko kuma a wani ƙaulin malamai cewa ba annabi ba ne, sai ya ce anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini sannan ka gode ma iyayenka. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin irin hidima da wahala da iyaye suke ma 'ya'ya, wa wassana al-insanu biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, sai ce anishkur li wa liwalidayka. Idan ka duba a cikin Suratul Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsanan. Haka in ka zo a cikin ayoyin Alkur'ani da dama zaka ga irin waɗannan. Wannan yana nuna mana girma da matsayin da haƙƙin iyaye suke da shi akan 'ya'ya. Wasu suna ɗaukan ko biyayya ko kyautata ma iyaye ya taƙaita sai sun nuna buƙatuwarsu ga iyayen sannan. Abu ne mai kyau kyautata ma iyaye da neman su, misali in sun nema a kyautata musu. Amma abin da ya fi wannan kyau shine shi ɗa ya fahimci menene mahaifan shi suke buƙata. Kamun su buɗe baki su ce suna buƙatan wannan abun, ya gabatar musu da shi. To wannan shine mataki ƙololuwa na kyautatawa. Haka wani daga cikin magabata yake faɗa. Kai ƙoƙarin ka gano menene iyayen suke buƙata, menene mahaifanka suke buƙata. Ta yanda kamun su buɗe baki su yi magana, sai dai su ga wannan abun a gabansu. Kaga ai ba zai zama daidai da wanda har sai buƙatuwan ta zo sannan ko a buga mai waya a matsayinta na mahaifiya ko mahaifi, A ce mishi muna buƙatan kaza, muna buƙatan kaza. To wannan game da abin da ya shafi masu kyautatawan kenan. To akasin wannan ya zama an samu isa'a, munanawa, rashin biyayya, saba ma iyayen. To kaga wannan kuma wani yanayi ne da ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda wannan babban musiba ce da al'umma take fama da ita, saba ma iyaye ɗin nan, kuma babban zunubi ne mai girma wanda ba wai a lahira ba, a duniya ma mutum sai ya ga sakamakon wannan abu. Haka ma kyautatawan, da kyautatawan da rashin kyautatawan, dukansu a duniya Allah subhanahu wataala sai ya yi mutum sakamako kamun ya mutu. Saba ma iyaye, sakamakon shi tun daga duniya yake fara, ba sai an je lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka shi ma kyautatawan, duk wanda yake kyautatawan, to Allah subhanahu wataala sai ya saka mishi a gidan duniya, sai ya ga sakamakon wannan abu. Yana daga cikin albarkan da waɗansu mutane suke samu a rayuwa. Wani sirrin yana bayan wannan aikin da suke na kyautata ma iyaye.
Iyayensu, alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Alhamdulillah.
Akramakallah.